Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci, kashi na 57.
Wannan gaskiya ne, Alhaji Sa'id, kuma haka ake son duk ɗan musulmi ya kasance mai yafiya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya raba mu da ciwon hasada, domin shi hasada mummunar ciwo ne, dan shi ke hasada haddasa gushewar imani har mutum ya aikata aikin da na sani, cewar Abban su Fadila. Kwarai kuwa, to ita wannan yarinya da aka ce ta haukace, ya kamata a gaya wa iyayenta su bincika ko za su samu inda take, cewar Abba Sa'id. Kai ko Sa'id kana da sanyin hali, ai Nura da Farida ka bar su kawai, duniya ce ta koya masa hankali, kuma in dai yafiya ce na yafe masu tunda ku da aka yi muku ma kun yafe balle ni, Allah ya yafe mana gaba ɗaya, cewar Daɗi. Su Azara sun kasa kunne suna kallon bakunansu, ba su jin komai da suke faɗa da Hausa. Imran ne ke ƙoƙarin gaya musu cikin harshen Turanci. A wannan zaman ne duk suka yafi juna gaba ɗaya. Dadi ya sanar musu da yafiyar tafiyarsu zuwa Maiduguri don ziyarar danginsa na can. Za su yi sati 2, in sun dawo da sati guda za su wuce ƙasar Chadi don ziyarar dangin Inna Rabi. Za su yi masu sati 2 sai su dawo Najeriya. Bayan mako guda su ƙara ɗaura shirin tafiya ƙasar Algeria don kai wa su Mu'allim ziyara tare da yi musu godiya bisa karamcin da suka yi wa Abba Sa'id. Da sun dawo gaba ɗaya sai a yi bikin tarewar su Fadila. Lokacin an kammala ginin gidan Imran gaba ɗaya. Duk sun nuna farin cikin su. Abban Fadila ya ce, "Mu dai duk ku je ku dawo daga Maiduguri da Chadi, tafiya Algeria ce da mu za a yi shi, Allah ya kai mu lokacin." Duk suka amsa da amin. Yayin Sa'id, ya batun wannan matar Maryam, za ta zauna da kai a nan ƙasar mu ne kuwa? To ni dai gaskiya in mun je Algeria zan sanar da iyayenta cewa za mu dawo nan. Dan ba zan sake zama a ƙasar wasu ba, zan tattaro duk kadarorina mu kafa kasuwancin mu a nan. Au, Azra za su ci gaba da karatunsu a nan. Abin da na yanke shi kenan. Masha Allah, hakan yayi kyau. In kuma ta ce ba za ta zauna ba, sai ka bar ta a can, lokaci zuwa lokaci kana kai mata ziyara domin mutanensu sun yi maka halacci. Gaskiya ne Alhaji Murtala, kar a tsaurara lamarin tunda Allah ya gama rufa mana asiri, biyan kuɗin jirgi ba abu ne mai wuya ba. In kuma za ta zauna a nan magana ya ƙare, saboda Imran ya ƙara faɗaɗa aikin gidansa, ita ma ya sa ana gina mata ɓangaren ta, yanzu part uku ne. Shekaran jiya yake yi min bazancen kuma na yaba da tunaninsa, cewar Abban su Fadila. Masha Allah, abu yayi kyau, ni ma dai ina ganin sai da gidan nan zan yi na siya wani gidan kusa da ku, dan ina son kasancewa kusa da ahalina, cewar Abba yana ‘yan dariya. Duk falon suka murmusa, iyayen suka ta sanya wa yaran albarka da fatan gamawa lafiya. A haka taron ya watse cike da farin ciki da kwanciyar hankali, sai misalin ƙarfe 12 saura su Abba suka isa gida. Washe gari, da misalin ƙarfe 10 na safe su Abba da Dadi Sa'id suka ɗunguma zuwa asibitin mahaukata don duba halin da Nura yake ciki, saboda Abba Sa'id ya matsa sai an je inda Dadi ne, babu inda za su je. Mota biyu suka fita da shi, Abba Sa'id da Dadi, sai Momi da Ummi duk a mota guda. Imran, Arif, sai Azra da Sultan a ɗayan motar. Abdul ya tafi makaranta, Fadila kuma ta wuce aikin. Bayan sai isa Imran ya kira Fadila a waya ya shaida mata suna cikin asibitin. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fito ta same su a gurin parking space ɗin. Ta gaishe su da su Dadi suna tsaye, sai ga su Abba ya taho da su Inna. Haka suka wuce zuwa ɗakin da aka kwantar da Nura. Yana zaune jingine da filo a bayansa, ya ƙura wa bango ido da alama ya faɗa cikin dogon tunani. Har suka shigo bai sani ba, hankalinsa ya yi nisa, ya zama mai shirin dole. Abba Sa'id ne ya matso kusa da gadon ya kira sunansa da ƙarfi. "Nura, Nura, haka rayuwa ta maida ka?" Firgit ya dawo duniyar tunanin da ya auka, ya shiga bin Abba Sa'id da kallo kamar zai ruga a guje. Mamaki ƙarara akan fuskarsa da tsoro. Nan take jikinsa ya soma ɓari, yana son yin magana ya kasa saboda rawar da bakinsa yake yi. "Kwantar da hankalinka Nura, ni ne nan abbanku Sa'id da ka sani. Allah ya nufa na dawo gare ku, sai dai kuma na iske labarai marasa daɗin ji. Nura, wace irin zuciya gare ka da zaka aikata abubuwa haka kamar ba tsatson jinin Malam Ubala ba?" Ya ƙare maganar cikin wani irin murna mai ƙunshe da rauni tare da jin wani ɗaci a zuciyarsa. Nura ya fara kuka mai tsanani cike da tsantsar nadama. "Abba, na tuba, ba zan sake ba. Wallahi na yi nadama, ku yafe ni, sharrin shaiɗan ne. Gashi na rasa ƙafata guda ɗaya, na nakasa, rayuwata ta lalace, mutuwa kawai nake jira ta ɗauke ni." Ya ƙare maganar cikin kuka mai karya zuciya, yana bin mutanen da suke ɗakin da kallo. Ya ɗaura da cewa, "Abba, Dadi, Inna, Imran, ku gafarce ni, wallahi na tuba tuntuni, ku yafe min, ni da Momi na san mun yi muku mummunar laifi, kuma laifin duk na Momi ce da bata bani tarbiyya mai kyau ba, ta shayar da ni da nono guda nono guba. Hasada daga jinin Momi na na gada. Ku yi min uzuri dan Allah, wallahi da ana sauya uwa da sai na sauya ta. Domin Momi baki zame min uwa ta Garba. Inna, dan Allah ki sharan hawaye na, ki zame min makofin uwa.
Ya ƙare magana yana shekar kuka sosai. Dalla yi mana shiru, mutumin banza kawai. Ta ya zaka aikata kuskure zaka laƙa wa Momi iye? Momi ita ce ta aike ka? Ku haɗa baki da Farida ka ci amana ta? Ko Momi ce ta sanya ku ku kashe ni, kuka je har Kano kuka yi min dukan mutuwa, da ƙarshe kuka haƙa rami kuka sanya ni a tare da rufewa da ƙasa? Duk dan saboda ku mallaki dukiyata? Shi ma Momi ce ta sanya ka? Sannan da ka ji labarin ina raye ka je ka haɗa baki da Dr. Bilal don ya kashe ni, kasa aka kori Fadila. Shi ma duk Momi ce ta sanya ka? Kai da Bilal kuka ɗauki Fadila don ku lalata mata rayuwa, ka je ka yi asiri akan maganar 'yan sanda, ka haukata Farida. Shi ma duk Momi ce ta sanya ka? Nura, kai mutum ne maƙetaci, azzalumi, maha'inci, kuma mara imani da tsoron Allah. Wallahi banda zuciyar musulunci da kuma mutuncin Daddy a idona, da sai na sanya an kashe ka an ƙone gawarka, saboda kana ɗaya daga cikin mabiya shaiɗan ƙyanƙyasar kafiran farko. Kawai na barka ne kawai saboda Allah ya nuna maka ikonsa tun a duniya, ka fara ganin sakamakon ƙarshen makirci, kuma ka ga yadda zan zama a ƙarshe a kan idonka. Ni Imran kafin Allah ne ba dai mutum ba. Tuni na yafe maka, na barka da halinka. Muddin baka daina alakanta abin da ka aikata ga Momi ba, to lallai da sauranka a nadama, kuma baka gama ganin komai ba na daga cikin hukuncin Allah. Cewar Imran a zafafe yana huci kamar wani zaki. Tun abin nan da ya faru sai yau Imran ya samu damar amayewar Nura da magana. Ya koma gefe yana mai da numfashi kamar wanda ya gudu tare da sarce gumin da ya karyo masa. Nura ya sunkuyar da kai ya kasa furta komai. Daddy ya gyaran murya ya ce, "A maganar Imran babu kuskure ko kaɗai. Kuma ni ma ban da ka ci darajar ɗan uwana da zumunci, wallahi ƙafata ba za ta tako gurinka ba. Yanzu dai mai da magana bai da amfani. Mun zo nan don mu gyara lamarin ne, ba mu ƙara ɓata zukatan juna ba. Kuskure dai Nura ya riga ya aikata, yafiya yake nema domin ya samu sassauci daga hukuncin Allah. Kai Nura, lokaci ya yi maka da zaka roƙi gafarar Allah da ya yafe maka, sannan ka nemi yafiyar iyayenka da Imran da kuma duk wanda ka zalunta. Kar ka bari lokaci ya ƙure maka, domin shi sharuɗɗan tuba su ne yin nadama bisa ga abin da ya wuce, da yin niyya ba za ka sake komawa ga wani zunubi ba a cikin abin da ya yi saura na rayuwarka. Kaga in kai haka, Allah zai duba niyyarka ya amsa tubanka, kuma maganar ta ƙare a nan da ƙare a nan, babu kuma zancen shiga kotu." Cewar abban su Fadila cikin tausan lafazi yana duban Nura. Yana kuka kamar ransa zai fita saboda tsananin nadama. Ƙwarai kuwa Alhaji Umar, magana a nan za mu rufe ta, babu zancen shiga kotu, domin Allah ya nuna masu nashi irin hukuncin, wanda in ba su tuba ba, to akwai mafiyin haka a nan gaba, sannan za su taras da sakamako a kiyama, ranar da dukiya ko 'ya'ya ba su da amfani, ranar da tsoron Allah da imani da kuma kyawun ayyuka shine zai tseratar da mutum. Yaro na, ka tsananta istighfari domin laifukanka suna da yawa. Wannan lokaci ne da Allah ya baka, kuma dama ce da ta lalaya maka don ka tuba ka koma gare shi, saboda shi Allah mai yawan gafara ne da rahama ga bayinsa, wanda suka nemi yafiyarsa zai shafe zantukansa gaba ɗaya tamkar jaririn da aka haifa yau a duniya, amma sai in ka tuba bisa kyakkyawar niyya, cewar Abba Sa'id. Astaghfirullah, Abba, ku taya ni neman gafarar Allah. Na zalunci kaina, na zalunci mutane da yawa. Ni ne na haukata Farida, ni ne na ba mu aljani Burbuzu jinin su Gamzaki, wanda suka yi accident. Gamzaki da Usama duk sun mutu, su Gamji da Okasha suna asibiti suna jinya. Ni ne na ba mu Alhaji Barbuzu, aljani Barbuzu ƙwayar halitta na, duk don na samu cin galaba akan dukiyar Imran na handame ni kaɗai. Na yi shirka ba adadi, na bar yin salloli da yawa, na shiga uku na, da me zan roƙi Allah ya yafe mani? Ya ƙare da kuka mai cin rai. Duk mutanen ɗakin shiru suka yi, sai sautin kuka da ke ta tashi. Suna tausayawa Nura, duk da su Azra ba su gane yaren Hausa ba. Sun fahimci Nura yana kukan nadama ne domin jiya Imran ya ba su labarin duk abin da ya faru cikin harshen Turanci. Su Daddy da Abba idon su yayi ja cike da tausayin Nura. Abba Sa'id kuwa zama ya gefen gadon Nura yana kuka sosai mara sauti. Imran dafe kansa ya a bango yana fidda ƙwalla masu zafi. Ummin su Azra tana bubbuga bayansa alamar lallashi. Momi dama a zaune take saboda kafar ta kuka take yi har da majina. Fadila, Azra da Arif kuka suke yi sosai. Ami ma hawaye take tana sharewa. Inna ce ta matso kusa da gadon Nura ta shiga shafa kansa. Ka daina kukan nan haka, kar ka karaya, domin ƙofar tuba a buɗe yake. Ubangijinmu mai jin ƙai ne kuma mai gafara ne ga bayinsa. Ka tsananta ibada, hailala, istighfar, salatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da sauran tasbihi.
Ambaton sunayen Allah, ka riƙe Hisnul Muslim. Akwai addu'o'i da yawa a ciki da zaka samu natsuwa a ranka insha Allah. Kuma Allah zai gafarta maka in dai ka tuba da zuciya ɗaya, sannan ka nemi yafiyar duk wanda ka zalunta. Na gode innata, ku yafe min. Imran, ka yafe ni, Dadi ka yafe min, Abba Sa'id ka yafe mana ni da Momi, Abban Fadila, Ami ku yafe min, Fadila ki yafe min, Momi na ki yafe min, ke ma ki nemi yafiyar Allah. Ya ƙarasa yana ajiyar zuciya domin kukansa ya ɗauke ɗib, zuciyarsa ta bushe, komai na duniya ya fita a ransa. Ya ji shi kamar wani sabon Nura ne a gwan. A yau ne ya shiga tsantsar nadama wanda duk mutanen ɗakin sun shaida haka. Nan take duk suka yafe masa gaba ɗaya. Daga bisani Abba Sa'id ya ce, "Za ka ci gaba da zama a nan har zuwa wani lokaci kafin ka koma gida. Yanzu haka wannan Juma'a mai zuwa za mu tafi Maiduguri. Kaga da ƙalau kake da mun tafi tare da kai. Insha Allah za a riƙa aiko maka da abinci daga gida. Banda yawan kuka, kuma dukkanmu mun yafe maka. Muna tare da kai har abada." Na gode Abba na. In kun je Maiduguri ku gaida min kowa. Dan uwana Imran, ka zo mu yi musabaha wacce take da tsantsar soyayya ta tsakani da Allah da zumunci. Nuran da ya mutu yanzu, Nuran da ya mutu sabon Nura ne yanzu. Imran ya isa gare shi yana guntun murmushi, ya miƙa masa hannu suka gaisa, sai ya ɗaga ɗayan hannunsa ya rankwashi Nura akai, ya dafe kansa yana cewa, "Wash Allah na, inda kin ga yaya Imran yana cin zalina ko?" Duk sai suka mutanen ɗakin suka yi ‘yar dariya. "Ja'iri, ka tuna da ƙuruciyarku ko? Ai da ni ne Imran, zane ka zan yi da bulala mai baki uku," cewar Dadi yana murmushi.
Haka suka tafi, kowa zuciyarsa fes, babu ɗigon ɓacin rai. Duk sun yafi juna, babu mai riƙe da kowa a rai, sai dai duk zuciyoyinsu na ƙunshe da alhinin abubuwan da suka faru. Nura har kuka ya bayan tafiyarsu, ya ji da ma tare za su tafi gidan. Wani kwanciyar hankali ya sauka masa, zuciyarsa ta yi haske kamar an ɗauke masa wani abu mai nauyi a zuciya. Tun daga wannan rana ya duƙufa neman gafarar Allah, ya daina hargagi da kururuwa, ya natsu sosai. Security da suke zama da shi suke kai shi toilet ya yi wanka tare da alwala, ya zo ya yi sallah a zaune, yana tsananta ibada sosai, ba wasa, kullum yana cikin neman gafarar Allah. Maiduguri. Abba Sa'id, Dadi, Imran, Momi, Inna, Ummi, Fadila, Azra, Arif, Sultan, Abdul da Fahad ‘yan rakiya. Gaba ɗayansu suka tafi Maiduguri a ranar Juma'a, ta jirgin sama suka bi. Jirgin su ya sauka da misalin ƙarfe 12 na rana. Hotel suka fara sauka, suka kama ɗakuna uku. Abba da Dadi ɗaya, Inna, Ummi da Fadila, Azra su ma nasu ɗaya, sai su Imran. Bayan sun ci sun sha suka natsa, sai suka nufi gidan marigayi Malam Suleiman. Sun samu gidan yadda yake a da, babu wani gyara, ya ƙara lalacewa. Babban ɗan Malam Suleiman shi ke kula da almajirai. Matan Malam sun yi matuƙar murna da ganin su Dadi. Suka rasa inda za su sauke su don murna. Sun yi hira sosai, sun koka da jajantawa juna abubuwan da suka faru. Su Azra sai raba ido suke yi, sun ga garin mahaifinsu ga tarin talauci da suke fama da shi. Ummi kuwa duk yadda take ƙyanƙyamin su, ta tausaya musu sosai. Haka suka kai har zuwa sallar magarib a gidan. Daga bisani suka wuce masaukinsu. Bayan kwana 2, su Abba suka tafi ƙauyen iyayensu Gamboro. Suka gaisa da dangi tare da yi musu 19 da arziki. Sun raba kuɗaɗe a garin ba adadi, kuma ba su ba da ƙaramin kuɗi sai mai yawa saboda kowa zai gina kansa. A daddafa suka share sati guda a ƙauyen, saukin su ɗaya a gidan sarkin garin aka yi musu masauki. Abinci kuwa sai wanda suka zaɓa suke ci. Haka suka baro ƙauyen cike da tsaraba mai yawa tare da tsantsar farin ciki. Danginsu sun sha kuka da nuna alhinin tafiyarsu, ji suke kamar su zauna a nan. Su Abba Sa'idu su ma sun koka sosai akan tunawa da iyayensu da suka yi. Bayan sun dawo cikin Maiduguri suka ƙara sati guda, Abba Sa'idu ya siya wa matan malam ƙaton gida flat a nan saman layinsu. Imran ya ba ma yaron malam kuɗi mai yawa da su zuba sabbin kayan furnitures a ciki. Dadi kuma abinci ya siya masu mai yawa, Fadila kuwa ta ba da kuɗi mai yawa wanda za a sanya ƙananan yara a makaranta. Ta kuma ɗauki alƙawarin za ta riƙa turo da kuɗin makarantarsu ta akawun duk bayan tam. Su Ummi da Inna, Momi duk sun yi masu ihsani. Haka suka rabu cikin kuka tare da yi wa juna fatan alkhairi. Sun har jirgin Kaduna ya sauke su ƙarfe 3 na rana. Abban Fadila shine ya tafi da wasu motoci don tarbo su. Bayan dawowarsu da kwana 10 suka wuce ƙasar Chadi wurin dangin Inna. Ummi ta so yin gardamar ƙin zuwa, Abba Sa'id ya matsa mata dole ta bi su suka yi tafiyar da ita, ba don ranta ya so ba. A wannan karan Abdul bai bi su ba saboda makaranta, Fahad shi ma bai je ba saboda aiki. Chadi. Sun sauka a jirgi suka fito, Abba ya sama masu mota guda biyu. Ya yi musu kwatance da gidan Malam Ahmad. Sun gane gidan saboda ya yi suna sosai a garin. Ga kuma katon masallacin Juma'a da ke manne da gidan. Sai duk suka shiga mota suka wuce. Inna tun da jirgin su ya sauka a garin, gabanta ke ta faɗuwa. Ta soma kuka mara sauti tana ambaton sunan Allah. Rabanta da ƙasar tun tana da ƙuruciya. Ta yi kewar garin da ahalinta gaba ɗaya sosai.
A da take Allah ya sa duk iyayenta suna raye, burinta bai wuce ta yi tozali da su ba. A haka suka isa gidan tana lissafi a zuci, duk suka sauka suka nufi gate ɗin gidan suka shiga. Komai an sake na gidan, an rarraba gidan kashi-kashi, an yi flat flat, part part, an sauya komai na zamani, banda wannan masallacin da ke manne da gidan da ba za a shaida cewa gidan Malam Ahmad ba ne. Su Ahmad sun tsaya cirko-cirko suna lissafin wani part za su nufa. Babban wansu Inna mai suna Sadiq shine ya fito daga ɗaya daga cikin part ɗin gidan. Yana riƙe da jaka a hannunsa, da alama fita zai yi. Ga wasu yara su uku sun biyo shi suna tsalle har suka ƙaraso gurin su Daddy ɗin. Ganin su Abba ya dakatar da hanzarinsa, ya tsaya yana kallon su cikin fuskar rashin sani. Abba ne ya matsa gurinsa ya miƙa masa hannu suka gaisa, ya ce, "Na san baka gane ni ba, ni ne Sa'id mijin Rabi'a." To masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan ina ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing sannan da comment.
Bismillah.